Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Ƙauyawa sun tsere daga yankunan jihar Taraba sakamakon kisan basarake da 'yan awaren Kamaru suka yi. Amurka ta cire Najeriya daga jerin ƙasashe masu take 'yancin addini. 'Yan majalisar Najeriya sun samu rabuwar kawuna game da batun dokar samarwa ƙananan yara kiwon lafiya kyauta. A labarin ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita British Columbia da ke Canada. Sai kuma a fagen wasanni inda Gareth Southgate ya shirya tsawaita kwantiraginsa a Ingila. To masu kallo, kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Gwamman mutane mazauna yankunan da ke kan iyaka a ƙaramar hukumar Takum ta jihar Taraba sun tsere daga gidajensu a ranar Laraba, biyo bayan kisan mutane 11 har da wani basarake da sojojin aware na yankin Ambazonia suka yi. Haka zalika sojojin 'yan awaren Ambazonia na ƙasar Kamaru sun ƙone gidaje da makarantu, kana suka yi awon gaba da kayayyakin jama'a. Shugaban ƙaramar hukumar Takun Mr. Shiban Tikari ya faɗi cewa an gano gawarwakin biyar daga cikin waɗanda aka kashe, amma wasu mutanen da dama sun ɓace ba a gansu ba. Ya ce tuni aka tura sojoji domin kare yankunan da ke kan iyaka daga dakarun na 'yan tawaye da ma sojojin ƙasar Kamaru da ke yawan kai hari a ƙananan hukumomin Kurmi da Takun na jihar ta Taraba. Rahotanni sun bayyana cewa ko a watan jiya sai da sojojin Kamaru suka wargaza wasu ƙauyuka da ke kan iyaka a ƙaramar hukumar Kurmi da sunan cewa suna neman dakarun 'yan awaren Ambazoniyan ne. Amurka ta cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashe da ke take wa mutane 'yancin gudanar da addini. Sakataren harkokin cikin gida na ƙasar Amurka Anthony Blinken shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa a ranar Laraba. Kuma sanarwar tana zuwa ne yayin da yake shirin kawo ziyara wato zuwa nan Najeriya. Ya ƙara da cewa gwamnatin Amurka ta sanya Rasha, China da wasu ƙasashe takwas cikin waɗanda ke take wa mutane hakkokinsu na gudanar da addini. A watan Disambar shekarar 2020 dai, Amurka ta sanya Najeriya cikin ƙasashe da ke take hakkin gudanar da addini. A ranar Laraba, ƙudurin dokar da za ta tabbatar da baiwa yara sabbin haihuwa zuwa shekaru 8 kulawar kiwon lafiya kyauta ta tsallake zuwa karatu na biyu bayan zazzafar muhawara a zauren majalisar wakilai. Ɗan majalisa Bello Kawoje daga jihar Kebbi ne dai ya gabatar da ƙudurin dokar wadda majalisar ta yi wa karatun farko tun a ranar 8 ga watan Yuli. Da yake jawabi game da ƙudurin dokar, Kawoje ya bayyana cewa samar da kiwon lafiya kyauta zai haɗa ne da tura ƙananan yara daga asibitocin gwamnati zuwa kowane irin asibiti mai zaman kanshi a faɗin ƙasar nan. Da yake bayar da tashi gudunmawar game da ƙudurin dokar, shugaban marasa rinjaye na majalisar Ndudi Elumelu wato ya faɗi cewa tuni hukumar bunƙasa kiwon lafiya a matakin farko take gudanar da wannan aiki da ƙudurin dokar ya bayyana, kuma majalisar tana amince mata da kuɗaɗen gudanarwa a duk shekara, sai dai idan ana so ne kawai a ƙara ƙirƙirar wani abu da dama ana da shi. Da yake kore maganar Elumelu, kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya buƙaci waɗanda ke sukar ƙudurin dokar da su kawo shaidar wato inda ake ware kuɗaɗe domin samar wa ƙananan yara kiwon lafiya kyauta cikin kasafin kuɗi na shekarar 2022. Da yake goyon bayan ƙudurin dokar, ɗan majalisa Gudaji Kazaure daga jihar Jigawa ya ce idan aka amince da ita, dokar za ta taimaka wajen inganta kiwon lafiyan yara a ƙasar nan. Daga ƙarshe dai an miƙa ƙudurin dokar zuwa kwamitin majalisa na ɓangaren kiwon lafiya domin ci gaba da gudanar da aikin da ya kamata a kai. An ɗebi 'yan kallo da yammacin Talata yayin da wata mota ɗauke da kaya wato mai ƙirar Hilux ɗauke da kayan barasa Ta faɗi a cikin wani rami kusa da ofishin hukumar Hisba da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano, inda direban motar ya samu raunuka. Safara da cinikayyar barasa dai haramun ne a jihar Kano, kuma hukumar ta Hisba tana da damar kama irin waɗannan kayayyaki. Da yake tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin a ofishin Hisba, mai magana da yawun hukumar Ibrahim Lawal Fage ya ce sun tura jami'ansu zuwa wajen. Kana ya ƙara da bayyana bincike ya tabbatar musu da cewa direban motar ya daɗe yana amfani da motar ta Hilux a matsayin jami'in tsaro yana safarar barasar. A shekarar da ta gabata dai hukumar Hisba ta ce ta lalata kusan kwalaben barasa miliyan 2 da sauran kayan maye a faɗin jihar Kano. Ayyukan jiragen ƙasa sun tsaya cik a faɗin ƙasar nan yayin da ma'aikatan fannin suka shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 farawa daga ranar 18 zuwa 20 ga watan nan na Nuwamba. Ƙungiyar ma'aikatan fannin na jiragen ƙasa wato NRC a turanci a taƙaice sun tsinduma yajin aikin ne domin neman ƙarin albashi da ingantuwar yanayin gudanar da aiki. A ranar Asabar dai ministan harkokin sufuri Rotimi Amaechi ya wato gana da ƙungiyoyin ƙwadago, amma suka tashi ba tare da cimma wata matsaya ba. Haka zalika wani taro da hukumar gudanar da ɓangaren na jiragen ƙasa ya gudanar bai iya canza matakin da ƙungiyoyin suka ɗauka na shiga yajin aikin ba. Tashin farashin kayan abinci da sauran kayan amfanin yau da kullum ka iya jefa ƙarin 'yan Najeriya fiye da miliyan 6 cikin talauci, a cewar sabon rahoton Bankin Duniya. Rahoton wadda aka wallafa a watan Nuwamba game da tasirin annobar corona ya bayyana cewa hauhawar farashin kaya na ingiza mutane cikin talauci, abin da ya sa ya yi kira ga gwamnatin Najeriya ta ƙara girman shirin taimakawa al'umma. Kamar yadda rahoton ya nuna, tashin farashin kaya da aka fuskanta daga watan Yunin 2020 zuwa Yunin 2021 sakamakon annobar corona zai iya sanya matsalar tafi shafar birane. Hakan na kuma nufin cewa akwai buƙatar shiri na gajeren lokaci domin tallafawa walwalar jama'a. A shekarar 2019 dai, hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS a turance a taƙaice, ta ce mutane miliyan 82,900 ne ke cikin talauci a ƙasar nan, sai dai a shekarar 2021 adadin ya kai miliyan 90. Haka zalika rahoton ya yi hasashen cewa hauhawar farashin ka iya ƙara yawan mutane da ke rayuwa a adadin kuɗi mafi ƙaranci daga kaso 40.1 zuwa kaso 42.8 cikin ɗari. To a labarin ƙetare kuwa, an ayyana dokar ta ɓaci a lardin British Columbia na ƙasar Canada da ke fama da mamakon ruwan sama da ya haddasa ambaliya da zabtarewar ƙasa. Prime Minister Justin Trudeau ya ce an aike da ɗaruruwan sojoji lardin domin ayyukan ceto yayin da dubban mutane suka makale. Sannan ma'aikatan agaji sun shafe awanni 17 wajen ceto mutane 275. Magajin gari Heron Brown ya ce akwai jan aiki a gabansu inda suka mayar da hankali wajen ceto rayukan al'umma. Ya ƙara da cewa ruwa ya lalata tituna, hanyoyi sun katse na kaiwa ga garuruwan da ke kan tsauni, kuma babu ta inda za a kai ga tashar jirgin ruwa mafi girma a ƙasar wato Vancouver. Kawo lokacin samun wannan rahoto dai, mutum ɗaya ne aka tabbatar ya mutu, sai dai ana hasashen mutane da dama sun rasa ransu a ambaliyar. To a fagen wasanni kuwa, Gareth Southgate ya ce a shirye yake ya fara tattaunawa kan batun tsawaita yarjejeniyarsa a matakin kocin Ingila. Southgate dai ya kai tawagar Ingila gasar cin kofin duniya da za ta yi a wato da za a yi a Qatar a shekarar 2022 bayan da ya ja ragamar rukuni na tara da maki 26. A wasan ƙarshe a cikin rukuni, Ingila ta doke San Marino da ci 10-0. Da hakan ya bata damar jan ragamar teburin kai tsaye da za ta ziyarci babbar gasar tamola ta duniya da za a yi a baɗi. Southgate ya bunƙasa wasannin tamolar Ingila tun bayan da ya karɓi aiki a shekarar 2016, wadda ya kai ƙasar ga gasar cin kofin duniya da aka yi a Rasha a shekarar 2018 da kaiwa karawar dab da ƙarshe a wasannin. Haka kuma Ingila ce ta yi ta biyu a gasar cin kofin nahiyar Turai da Italiya ta yi nasara a bugun daga kai sai mai tsaron raga a Wembley.
Yarjejeniyar Southgate dai za ta karkare ne a ƙarshen kakar baɗi, sai dai wasu rahotanni a Birtaniya na cewa zai amince da ƙunshin kwantiragin da zai ƙare bayan gasar Euro 2024 a Jamus, za kuma a ninka masa albashi. To da wannan rahoto na sabunta kwantiragin Southgate a Ingila ne muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta, kamar yadda aka saba, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai kuma injiniya Awal GSM da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu da kuma Shamsuddin Kabir. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi, sai an jima.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.